Haka ne, idan an yi maganar tarbiyya, matsalolin tarbiyya yana da yawa. Wallahi, da gwamnatin da ƙungiyoyi dole mu haɗa ƙarfi da ƙarfe da duk wani wanda yake haɗa hannu a cikin dai gyaran gaske za mu yi. Babu za mu tagale. Wani lokacin sai a ce ana tsoro, baka isa ka fito ka faɗa gaskiya ba, sai a dinga haka kar a kama ka. Wani lokacin muna neman suna, ba mu iya neman suna ba. Neman suna da ni Juwairiya zan nema, in za a kashe ni yau, gobe abin da na aiki ya yi tasiri wa al'umma, wallahi gwara a kashe ni. Wannan shine magana na gaskiya. Amma idan za mu je yau mun kama rashin tarbiyya, mun zauna mun ce mu ne Allah, mu ne bin sunna ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, cikin malamai magada annabawa masu daraja, masu kima, masu martaba, a samu irin wayannan abubuwa cikin su, akwai tashin hankali. Haka ne, in za a je makarantar addini da za ka ɗauko amana ka ba wa malami, a samu gurɓacewa a wurin, to mun fara tafiya wani guri daban. Idan wanda muka yarda da su za a ɗauki rayuwarmu a ba su, a kai asibiti, a je a kai, a haɗa baki da su kuma a cuta mutum, akwai matsala. To in an ce tarbiyya, abin da na so mu gane, mu daina kallon yara. Tarbiyya yana fara ne daga self esteem. Kai karan kanka, it starts from me, Juwairiya, and all of us that happen to be here. Tarbiyya starts from all of us. Dole sai na tarbiyyantar da kaina. Yaya zan yi tarbiyyantar da kaina da zan tsaya a gaban al'umma, in tsaya a kira ni uwa ta gari, wanda 'ya'yan zan yi alfahari da wayannan 'ya'ya su yi alfahari da ni, al'umma su yi alfahari da ni? Yau da haka muka kama, mun san tarbiyyar kanmu da darajar kanmu, yau babu wani wanda zai zo media yana zagin malami da ya zama uba a gare shi, ko ɗan ɗarika ne, ko ɗan Izala ne, ko ɗan Shi'a ne. Idan uba ne, uba ne. In uba ne, uba ne. To da muna da wannan tarbiyyar, da babu wanda zai kafa kyamara akan shi yana zagin al'umma. Wannan shine magana da ya kamata mu gane. Ta yaya za mu yi mu ɗauko wannan magana kuma mu gane? Idan muna maganar tarbiyya, sai mu duba mu gani ilimin da muke nema, muna neman ilimi ne na fashion, ba na tsoron Allah ba. Muna neman ilimi ne kamar yadda wani suka sai paper da ko wani ne yana magana akan neman abin duniya. Shi yasa muke cin haram, mu sha haram, mu sutura da haram. Kuma idan mun san wanda aka ciyar da su da haram, aka ciyar da su da haram, aka musu sutura da haram, makomashin su jahannama ne. Ba mu san wannan ba, yaki halal yaki haram. Muna mata, mun ce mu mata ne. Mijinki abin da ya dame ki shine ba kya tunanin kwanciyar kabari, ba kya tunanin abin da zai je ya dawo, ba kya tunanin al'umma, saboda ke ma karan kanki baki damu ba. Da kina da tarbiyyan kanki, mazajen mu na da tarbiyyan kansu, ƴaƴan suna da tarbiyyan kansu, hukumomi suna da tarbiyyan kansu, wallahi da mu je ga haka ba. Ya za mu yi? Miji ya kawo miki haram, kin tabbatar da haram ne, burinki shine ki canza gold, ki canza zanin ɗaurawa, a ga ƴaƴanki sun canza kaya, kun canza kaya, kina ta banga. Lokaci kankani ne sai a ga mai sunan su EFCC sun zo sun fara nema. Yau idan za a yi gwamnati daga wannan, ana neman wanda zai rufa wani asiri. Idan an zo don lalacewa, mun wayi gari yanzu sai dai a zo a baki taliya, a baki sabulu, ƴaƴan mu a ɗauka su suke bangan siyasa, su shaye-shaye, ana gani kuma a ba su. Wake tsaye da su? Akwai wanda yake tsaye da su? In ana magana rehabilitation centers, idan mu ba mu samu wannan self esteem din ba, mun gyara kawunan mu, mun san me muke yi, to akwai matsala. Kina da matsalan aure, kina da matsalan aure, ina da matsalan aure. Iyayenmu abin da suka koya mana shine sanin Allah da bin sunnan ma'aiki Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sanin darajar maza, kimar su, martabar su, mu sani cewa wannan ibadan auren shine. Amma ba koya mana shaye-shaye ba. Ni dai Juwairiya ba koya min shaye-shaye ba, domin babana ko sigari bai taba sha ba, Allah ya masa albarka. Mahaifiyata ta bar duniya ba taba shan sigari ba. Ni na sani akwai wanda ya zo nema na lokacin, bana manta labari, a bincike aka je yana shan sigari, abin da ya disqualify shi kenan, manta daga wani masarauta, bana mantawa. Sigari yana sha. Mama na, na san akwai wata ƙawarta baka tsiniya, ran da ta je gidanta ta ga ta danna sigari, tun a ranar aka daina ƙawancan, tun a ranar aka daina ƙawancan. So yanzu abin da muke faɗa shine muna so mu gyara, kina so mu gyara, muna so mu gyara. Kina da matsala, iyaye mu tsaya a matsayin mu na iyaye. In an samu matsala, an zo an kawo miki matsala, ki amfani da kwakwalwarki. Mu ma ba ma son ɗaukar responsibilities ɗinmu. Ƴaƴanmu muna ba da su aure ki da kowane irin mutum, ɗan iska, ɗan shaye-shaye, ɓarawo, marasa kima, marasa daraja. Kuma tarbiyyar nan da muke gani yana fara auratayya ne. Idan aka je, in ke kaɗai ne da sauƙi, Sai ki ji muna cewa ai idan yana shaye-shaye za ta gyara shi, tana da ilimin addini. Annabi sallallahu alaihi wasallam, badaɗin Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah gaya masa yayi: "Innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha." Shi ma kenan aka gaya masa haka. In za a ba ma wani bonus, za a ba wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya gaya mana irin mazajen da ya kamata mu aura da irin matan da ya kamata mu aura. Why must we be so desperate? Ko mun ki ko mun so, wallahi ba duka mu ne za mu yi aure ba, amma genuine da standard auren shine abin da za a haifa ƴaƴan a yi alfahari da su al'umma, shine what matters. Mun gane wannan? Abin da ya biyo baya, sana'an da ake, ko me kika gani a social media akai kike kwanciya. Ƴaƴanmu yanzu sai a ce ga wata sana'a, a kira su, ke kina zaune. Ƴaƴanmu na da ana koya musu gona, daga kaza zuwa zabi zuwa akuya zuwa wa, yanzu ba za su yi ba. Amma kina kallon ɗanki, ɗakin sama ba za ki iya ba. Mazaje muna zaune, wani ɗa ne a nan ya gama jami'a zai yi wanke-wanke? Ga sa gabana su Abu Khadija, ku tambaye su. Ƴaƴana sun gama jami'a, dukkan su suna wanke-wanke, maza ne, su daka sakwara. Ni haka na ga ana a gidan ubana. Presently brother na shine ambassador Ukraine presently, amma har yau yana dakan sakwara, har yau yana dakan sakwara. Ƴaƴanmu ne za su sa ash down su zauna a titi. Ni Juwairiya ban isa musu magana ba, ba wata uwa ta isa musu magana. Malamai sun yi magana. Nan muke zuwa mu nuna musu ƙauna na ƙarya. Kina gani kamar ƙauna ne. Ni dai wallahi yaro na ba ɓarawo bane, ni dai yaro na ba ɓarawo bane. Kana masa ƙarya, daga nan ba na mutane zai sata ba, har ke sai ya sata ya ba kidnappers. Ke da karan kanki sai ya sata, wallahi ya bani ki. Saboda me? Ka so ɗanka, duniya ta ƙi shi. Ka ki ɗanka, duniya ta so shi. Da iyayenmu ai gwara ki yi laifi, abokin babanki ya babanki ya ganki da abokin babanki ya ganki. Amma yanzu fa ƴaƴanmu ba za su gan ƙawar mamansu ba, balle dangi su gaishe su. Mun daina kai ƴaƴanmu ƙauye, sun daina sanin darajar iyaye da kimar iyaye. Zumunta mun daina. Ɗanki ya yi sata, kina gani da za a yi masa, kina rufa rufa har kishiya ta ce ɗanki na sata, ki rufe baki. Ɗanki baya zuwa makaranta, an kira ki an gaya miki, amma kina rufa rufa saboda kar baban ya sani, ya je ya karɓa kuɗin makaranta ya tanɗe ya zauna a kai. Waye abokanan yanki, waye ƙawaye, baki sani ba. Yarki ta dawo, kin fahimta tana shan ƙwaya, me mafita? Kin ce a mata asiri. Kin tashi daga wannan boka zuwa wancan boka boka, kina yawo don ki bata kanki. Masifa ce, matsala. Mun gane wannan? Sannan dole mu zauna mu cire hasada a rayuwarmu. Mafita guda ɗaya, dan ba za mu zauna anan mu yi ta magana ba. Maganan ni abu as far as I'm concerned, kamar maganan bai kai inda ya kamata ya kai ba, saboda ba mazaje a nan gaskiyan al'amari. Kuma idan gaskiya aka gaya mana, mu yadda gaskiya ne, mu ɗauka laifinmu, mu gyara, za mu samu mafita. Wannan shine gaskiyan al'amari. Ki daina zama ki ce wallahi ko mace ko malami yana addinin ku ko baya addinin ku, in dai gaskiya ya faɗa, ki ɗauka gaskiya ne. In dai gaskiya ya faɗa, ki ɗauka gaskiya ne. A'a, ni ƴar ƙungiyar kaza ne, a'a, ni kaza ne. Muna maganan gaskiya, abin da zai taimaka al'umma shi ake magana. Let's face reality. Mun gama ɓata ƴaƴanmu, mun sa su sun zama damuwa. A je a kama kullum ana yawo, a'a, za a yi beli gobe, za a yi kaza, za a yi kaza. Masifa da bala'i yana bin mu. To ya za mu yi gyara?